أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna nawa ga wata? Ba ku kiyaye ba? Sabuwar shekara ko? Yau 4 ga wata ko? Ga watan 1 ko? Ran Asabar dai 1 ga watan 1. Asabar, Lahadi dai, a ranar Lahadi kai ko? Ɗaya, biyu, yau 4 ga watan 1, 2445 ko? Daidai da 10, ko bai kai 10 ba? 10 ga watan 7, 2024. A karatunmu na Izziya za mu yi tashi yau a babun fil mashi alal khuffaini. Nan ne ko? Babun shafa akan khuffi. Wa ya taɓa ganin khuffi ana? Ganin sa ba mu taɓa yi ba ko? Wa ya taɓa sa hito? Ba a gani ba, ba za a sa shi ba. Sai dai a hoto ko?
Ana na gani wasu suna takalmansu har suna masallaci suna yawo a ciki, kuma sun tafi alwalan suna yafa a kai.
A to ka gani?
Dai kusan ya ma'alawanta.
Kuffin ko? Ya kai, ya ɗago zuwa ya rufe idon sawu ko?
Eh, ya rufe idon sawu har kusan.
Ba kamar sau ciki ne saka dale irin namu ba ko?
Eh.
To shafa akan kuffi, ka ji fa sassauci irin na shari'a ma ko?
Na'am.
Duk addinin nan namu a ƙunshe yake da sassauci. Ka ji wani yau nake gani a jarida jima'a nan, wai da safe ya samu wani doguwar area irin ta andazan nan, amma a Abuja. Ya ɗale ta, ya ce ba zai sauko ba, ya janye tallafin mai ko kuma ya faɗi.
Yau ina.
Yau ne. Eh? Irin ta yanda nan fa ya hau can sama. Kawai su masu gidan rediyon suka zo suka samu, suka ɗaga mutum, suka ga mutum a can sama. Iyayensa sun zo suna ta kuka ya daure ya sauko, shi kuma ya ce ba zai sauko ba, sai shugaban ƙasa ya janye tallafin mai.
Na gode.
Ai ba zai janye ba, sai dai in bushewa zai bushe a can. Ko zai canja? Bai zama lallai ba. Ba lallai ya sauke ba. A yana jin ma ya sauko kuma ba sauke ba. Ya sauko kuma ba sauke ba.
Sun tara asibiti za a ga kwakwalwarsa ya gani kalau yake ko ba kalau yake ba.
Lil mashi alaihi thamaniyatu shurutin. Game da shafa akan kuffi akwai sharuɗa guda takwas. Sharuɗa guda nawa?
Takwas.
Guda takwas. Kaga da takalmi da rawani, in kai alwala ka sa kuffi, ko kuma kai alwala kai rawani, in ka zo za ka sake wata alwala sai dai ka shafa a kansu. Saboda tsabar sassauci irin na shari'a. Gashi Ubangiji ya halicce mu amma ya fi kowa sassauta mana. Su wanda ba halittar mu suka yi ba kuma sun fi kowa gallaza mana, ko?
Har takalmi ma malam.
Eh?
Har takalmi.
Ai shine kuffin. Amma ba irin namu ba.
Na'am.
Duk da akwai hadisin da ya ce ya yi shafa akan sakadale. Me sakadale ne?
Dogon takalmi.
Sakadale ba shine shure ba? Ko shine sau ciki?
Sandal shine ai shure ko? Cewa ya shafa akan shure irin wannan silifa. Al'awwal, na farko shi shafa akan kuffi. Na farko shine an ya kuna jildan, ya kasance kuffin na fata ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi ya shafa akan kuffi wanda aka yi shi da fata. A hadisin Mughira bin Shu'ba da Jabir bin Abdullah ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi ya shafa akan kuffi. Da kuma hadisin Jarir bin Jarir al-Bajali, shi ma ya shafa akan kuffi. Jarir bin Abdullah al-Bajali shi ma ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi ya shafa akan kuffi. Isa suke mamakin hadisin Jarir, saboda ya ce Annabi sallallahu alaihi ya shafa akan kuffi, shi kuma Jarir bai musulunta ba sai bayan da aka saukar da Suratul Ma'ida. Ita kuma Suratul Ma'ida kaga ai alwala ita ce ayar alwala ko? Ko ba haka ba ne? To ya kasance an yi shafa akan kuffin da aka yi shi da fata, irin wanda Annabi sallallahu alaihi ya shafa a kai. Gane ko? Fala yamsahu alaihi ala ghairihi, ba zai shafa akan abin da ba kuffi ba. Takalmi ne aka yi shi ba da fata ba. Yanzu takalmi bayan fata da me ake takalmi? Kaga ba za ka yi da takalmin roba ba. Tunda wannan ba yanzu ba shine takalmin namu ba? Ko? Da haka mu akasarin kayayyakin da muke sawa du kayayyakin da ba da ya zo daga gaban ne, ba daga yamma ba. Ko? Akasari mu kuffi a nan bai shahara ba. Su ko ƙasa Laraba haran suna amfani da kayansu, suna yin takalmin da zai rufe ma har idan sawunka. Mun kuma takalman mu duk ba sa rufe idan sawu. Ko?
Na sa safa zan iya yi kenan tunda tana haure idon sawu.
Eh, amma kuma shi ai takalmin ake, kaga ba za a yafa akan roba ba ko? Na roba ko na yadi ko kambul wanda aka yi da leda-leda ko? Kal khiraqi wa nawiha, kamar abin da aka yi da abin da ba fata ba, kamar yadi ne ko leda ne ko abin da ke kama da haka. Idza suni'at ala hay'atil kuffi, idan aka yi su a yanayin kuffi, ga hinan kuffin ne amma na leda ne, ga hinan kuffin ne amma na roba ne, ga hinan kuffin ne amma na zare, na yadi ne, na auduga ne, takalmi ne na tamfal, ba a fata ba ce. An gane ko? Duk da dai ai ba wai nassi ne ya ce ba za a yi shafa akan takalmin da ba fata ba, amma dai tunda asalin ta nan ya biyo, kaga shi kenan ko? Amma wasu na ganin in aka ce an yi shi a yanayin kuffi ɗin kuma ya rufe ma jikinka, za a yi shafa a kansa. Misali kamar takalmin ruwa, sai dai shi matsalar akasarin takalmin ruwa ƙa'ida ne ma yawa, ba zai kama jikinka ba. To kaga ba za a yi shafa a kansa ba tunda bai kama jiki ba ko? Ma'ana bai rufe maka, ya rufe amma kuma a buɗe yake tunda ya yi ma yawa.
Gaskiya.
Haka yake kwararo, komai zai iya shiga ciki ko? Ƙazanta da datti za su iya shiga ciki. Amma kuma yanzu ka gani ina da wani ima takalmin ruwan ne amma na leda ne.
Na'am.
Kuma in ka zo za ka a saman sa ka balle maballi, za ka balle maballi ya riƙe ya kama ma ƙafa sosai. Kamar na takalmin ruwa ne amma na leda ne, amma ƙasansa Akwai a samansa akwai maɓalli wanda za ka ɓalle yanayin kaurin ƙwanjinka, yanayin da za ka bari.
A to wannan ne.
To kaga wannan in aka ce mutum ya sa hi alwala ya sa hi, to kaga ai wasu na ganin zai shafa a kansa tunda ya rufe muhallin farilla ɗin ko. To amma tunda mazhaba muke karantawa, bai halatta ba a shafa in har ba fata ba ne. Illal jawraba, banda jawraba. Me jawraba? Eh, wa ya taɓa jin labarin sunan jawraba? Sai dai jawra ko waɗari ko?
Eh, lalle fa.
Jawraba me ake nufi da ita? Eh, shi ne malam ya ce eh, wa huwa ma kana ala shaklil kuffi, shine abin da aka yi shi kamar kuffi. Ku tsaya in kwatanta muku ita ko za ku gane ta.
Na'am.
Abin da aka yi shi kamar kuffi kuma minal kattani, na zare ne aka saƙa aka yi shi, zare ne aka saƙa aka yi wannan abu. Ba fata ba ne, zare ne aka saƙa aka yi shi kuma kaman kuffi. Wana wuhi da makamancin haka. Min fauqihi, a samansa, wa min tatihi, da ƙasansa, jildun makruzun, akwai fata wanda aka ɗinke ta da shi. To wai zai gane mu ita?
Babu irin sa.
Safa. To yanayin kwatancen da ya yi haka safa take a nan.
Safar da aka yi, fatar da aka sa ne kuma yanzu kamar ba safa ba.
Abin ya fanɗare.
Ban safa ba.
Eh. Shi abu ne aka yi shi da zare, amma ƙasansa inda za ka taka ɗin fata ce, saman sama fata ce, kuma an ɗinke ta da zaren, an haɗa an ɗinke. To munan yanzu kaga safa ba a sa mata fata ko? Sai mu ce safa ake nufi kenan ko? Shine abin da aka yi da zare yake kama da kuffi.
Ya zama kamar safa.
Eh, kaga ya zama takalmin safa kenan ko? To idan mutum yana da safa, zai shafa akan ta ko zai hawa akan ta ba?
Zai
Zai shafa.
Idan haka kawai in ya ga raɗin kansa ko kusa ya yi alwala ya sa safar, sannan in zai sake yin alwala kuma ya shafa.
Sai ya yi
Ya yi alwala sai ya sa safa.
Farko ya yi alwala, sai sake yi
Idan yanzu mutum ya zo yin alwala, da ya zo zai alwala, sai ya wanke kafarsa ta dama, sai ya sa safa, sai ya ƙara wanki bayan ya gama alwala. Kaga ai wanke kafa ita ce da ƙarshe ko? Sai ya wanke kafarsa ta dama, sai ya sa safa. Ba sai ya wanke ta hagu ma, sai ya sa safa. Kaga ya gama alwala kenan ko? To idan ya tashi alwalarsa ta karye, in ya zo alwalar zai shafa?
Zai shafa.
Malam ya ce ba zai shafa ba.
Zai shafa.
Eh?
Zai shafa.
Zai shafa?
Zai shafa.
Mala kake jin tsoro, ka faɗa mana.
Malam, ba zai shafa ba. Ai karatun nan yana gaba, yana ciki, za mu je ai.
A'a, to me yasa ba zai shafar ba?
Saboda alwala ba ta gama cika ba. Sharaɗi yana daga ciki sai ka cika alwala cikakkiya.
Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni adkhaltuhuma dahiratayn. Mugira bin Shu'ba ya zo zai cire wa Annabi kuffi da yake da zai alwala, yana alwala sai zo zai cire mar kuffi, sai ya ce da'ahuma, ƙyale mun kayana.
Na'am.
Fa inni adkhaltuhuma, na shigar da kafafuna biyu cikin kuffi guda biyu, dahiratayn. Bai ce inni adkhaltu rajuli rijli ko wahidan summa adkhaltu ukhra ba'daha ko? Ban shigar da ɗayar na shigar da ɗayar daga baya ba. Ne ce na shigar da su biyun. Duk da zai iya ɗaukar haka, duk zai iya ɗaukar cewa Annabi sallama ya yi alwala, ya sa kuffi, bayan ya sa kuffi kuma Ai a kafar dama, sannan ya wanke kafar hagu ya sa kafar dama, duk zai iya ɗauka haka. Amma dai akasarin malamai sun ce sai ka wanke su, sai ka gama alwala za ka sa kufi.
Za ka sa su.
An gane ko? To yanzu ya halatta a yafi safa?
Eh, ya halatta.
In ka ga mutum yana yafa safa, ba za ka ga
Ba wani abu daban ba. Amma akwai wanda za su ga wani abu daban.
Ko wanda suke ganin kamar wani abu
Wani ba zai yarda ba ma.
Ce wannan ba alwala kake ba ma.
Malam, wasu kuma sun ce wai safar wai ne doguwa. In gajeriya ce wai ba za ka yi.
Idan ma safa ai akasarinta doguwa ce. Ko kuma ko da yake akwai gajeriya ko?
Wani akwai na zamani.
To ita gajeriyar in dai bata rufe mahallin farilla ba.
Yan zamani ai ba ta.
In dai bata rufe mahallin farilla ba, bata rufe idan sawu ba.
Malam ka Yan nan take safa.
To ba za a shafa a kanta ba.
Ba ta hawa ma idan sawu.
Akwai wata iya idan sawu take ba.
Ake buƙatar.
Eh, to idan wannan safar ce kaga ba za a shafa a kanta ba. Amma shafar da ta wuce ma da ta rufe ma mahallin farilla, to za a shafa a kanta.
Masha Allah.
Kun gane ko?
Na'am.
Athani, na biyu, an yakuna Tehran, ya kasance shi kuffin yana da tsarki. Fala yamsahu alal najisi, ba za ka shafa akan najasa ba, ka jildil khinziri, khinziri kaman fatar alade.
Na'am.
Wa ya taba ganin alade? Ni da na ga alade sai dai a hoto. Ni a hoto, ka san ai ba mu ba dabbar mu bace ba ta ba, akwai ta a arewa ne?
Akwai ta malam.
Awa.
A Kaduna da yawa ga su.
Haka.
Suna da yawa a Kaduna.
Ni da sai dai a hoto.
Wanda ya ga
Wajen Jos.
Ai ba shi da kyau.
Ba yi da kyan gani.
Ga shi ƙasa.
To ita fatar alade, yau za ka yi takalmi da ita? To ko da yake yanzu takalmin fatar, kasan da wacce fatar aka yi? Tunda baka je kamfanin ka ce da ga na fatar da kake so ba. Wa jildil ma'kuli ghairil muzakki, kaji malam. Nan ma mazhabi ne. Ya isa malam. Da fatar abin da ake cin namansu amma ba a yanka shi ba, mutuwa yi. Wannan abin fatarsa ana cin namansa kamar tinkiya da rago kenan, amma kuma ba a yanka shi ba, mutuwa yi. Wala na kamar yadda mai sahibul Mughni sai ya kawo ya ce wala na qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma muna da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan wata mushen akuya an zo za a wuce da ita, sai ya ce ku feɗe kare ku kuɗe fata. Suka ce ai muhu ce, ya ce ai abin da aka haramta cin nama, amma fata ba a halatta amfani da fatar muhe ba, ba a haramta ba kai. Da haka amma nan ya ce al-ma'akulu ma'akul gairil muzakki. Ana cin namansa amma ba yanka ya kai ba, mutuwa yi. Ana cin namansa amma ba a yanka shi ba. Da haka fatarsa ba za a shafa a kanta ba. Eh? Ahi ne. To kamfanin da suke fatar dai ba a san. Babu yadda za a yi ko? Wajil awul muzakki, ko kuma an yanka shi gairil ma'akuli, amma shi kuma ba a ci. Kare ne aka yanka shi, ko da an yanka kare da bismillah ya tsarkaka ne? To wanda ba a cin namansa ko an yanka shi, to shi ma fatarsa ba za a shafa a kanta ba. Malam ya yi ijtihadi ko? Amma ayyumal ihab dubiga faqad dahura. Duk fatar da aka je mai ta tuta tsarkaka. Akwai ruwa da ta zo dibagu juludul maitati duhuruha, je mai fatar muhe shine tsarkake wata. Kaga hadisi ko mai rauni ne ai ya fi ra'ayi ko? Da haka ya ce ko dai wanda aka yanka nama aka yanka shi ba a cinsa, ko kuma wanda ake cinsa amma ba a yanka shi ba, fatarsa Ba najasa ba ce in an je mai ta daga faruwa, ba najasa ba ce. Kun gane ko? Athalith wa in dubiga, ya ce wai ko an je mai ta ko? Kaga wannan shine za mu ɗauki janibin hadisi mu bar janibin fiqhun ko? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala akhadhtum ihabuha ko? Sai suka ce ya Rasulullah, ai innaha maitatu. Yace ai abin da aka haramta ne cin nama, cin nama aka haramta, amma za ku iya amfani da fatar macecce, babu laifi. To amma matsalar yanzu kai ne kake so kai wani abu da fatar, sai wata ɗime mai tinkiya a garin nan ta mutu, sai ka ɗauki wuƙarka da abin nan ka je wai za ka feɗe ka ɗau fatar. Yanzu duk wanda ya zo a haka zai fasara ka? Kaga ya kamata a tambaye ka ko? Mu kuma mun shahara duk abin da muka gani ba za mu yi tambaya ba, a'a, sai mu yanke hukunci a kansa. Ko ba ka ba ne ba? Amma ya ka tambaye malam me kake da akuya mace ce? Ce a'a, fedewa nake na ɗau fata. To duk wanda dai ya gan, in dai mutum ne ba wai ne ya ganka kana abu, to ƙara ma ka kira shi kai mar bayani, in ba haka ba zai je baka matsala. Ko kai mar bayani ma zai ce kai rabu da yi, kai rabu da yi kawai, duk abin nan ne. Ka san Annabi sallama ya zo, matarsa ta zo ta Safiya ta zo ta ziyarce shi yana itikafi. Ya tashi zai raka ta, sai ko wasu mutane guda biyu suka gansu, sai ku suka ja da baya za su tafi. Ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Wannan kun ganta matata ce, matata ce.
Yawwa.
Sai suka ce ya Rasulullah, ya za mu ce haka? Ya ce a'a, shaiɗan yana kaiwa da komowa a zuka a jinin ɗan adam kamar yadda jini yake gudanawa a jikinsa. Ina tsoron kare je ya jefa muku sharri, ku je ku ce kun ganda da wata. Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To har yanzu ma haka ne, in an ganka, in mutum ya ganka kana abu, to in dai ka san bai fahimce ka ba, to kira ya kai mar bayani. Ko ba ka ba ne ba? Kare je ya baza ka, eh?
A gan kana fi da mu in ba ka ci ba, ca za ka sayar.
Ƙwarai kuwa, a kaga mutum ai talauci, mutum ta za ce talauci hauka ne. Kawai ka je ka kama bai akuya za ka je ka. Eh. To, الثالث أن يكون مكروز فلا يمسح عليه إذا كان مربوطا. Yace ya kasance shi wannan kuffin an ɗinɗinke shi ko ina a ɗinke yake, takalmi ne sak an ɗinke shi, amma ba za a yi shafa a kansa ba idan ba ɗinke shi aka yi zama takalmi ba. A'a, marbuɗan ne, ɗaɗɗaurewa aka nannaɗe, aka nannaɗe kafar, aka ɗaɗɗaure can, aka ɗaɗɗaure can, kaga ba kufi ba ne kenan ko? In aka ya kasance shi kufin kawai nannaɗe kafar aka ko an sa fatar an kamo can an kulle, an kamo nan an kulle, kaga ba zai ba da ma'ana ba ko? Auna hawa ko makamancin haka. Arabi an yakuna satiran li mahallil fardi, ya kasance ya suturce gurin farilla din. Ina ne gurin farilla? Idan sawu ko? Idan sawu ne gurin farilla ko? To kenan ko safa ce in bata kai idan sawu ba, ba za a hafa akan ta ko? Fala yamsahu, fala yasihu almasahu alaihi. Kuna yi tsallake satur limal la ma naqasa, ya ce banda wanda ya rage bai kai idan sawun ba. An gane ko? Man naqasa an muhallil fard kenan ko? Wanda ya tauye ya ragu bai kai gurin farilla din ba. Fala yasihu almasahu alaihi, bai halatta a shafa a kansa ba. Wa kaza in kana fihi Kharqun kabirun, haka nan in yana da abin nan tsaga katuwa, an tsaga shi, ya tsage shi kufin, bai kamata a shafa a kansa ban ya tsage.
Na'am.
Qadru thuluthil qadami, misalin ɗaya bisa ukun kafa. Kaga tsaga in yar bula ce kenan za a shafa a kansa ko? Amma an babba ce fa ta kai ɗaya bisa ukun kafa, ba za a shafa a kansa ba ko? Alkhamis an yumkinu tatabu'ul mashu fihi, an yumkinu tatabu'ul mashu fihi, ya kasance za a iya yin tafiya da shi, za a iya saka shi a yi tafiya da shi. Falwasi'u, amma wanda ya ma yawa yake kwararrab kwararrab kana tafiya ba za ka iya tafiya da shi ba. Alladhi la yumkinu an yutabi al-mashi fi, wanda ba za ka iya yin tafiya da shi ba, la yamsahu alaihi, ba zai shafa a kansa ba. Kun gane ko?
Na'am.
As-sadisu, na shida, an yalbasahu ala taharatin, ka sa shi bayan kayi tsarki. Kuna ganewa?
Na'am.
Ka sa shi bayan kayi tsarki sai ka sa shi. Ba za ka sa shi ba kai tsarki ba, a'a, bayan kayi tsarki sai ka sa shi.
Na'am.
Kun gane abin da ake nufi da bayan kayi tsarki ko?
Eh, mun gane.
Bayan kayi alwala. Idan ba kai tsarki ba, fala yamsahu alaihi idza labisahu wa huwa muhdithun. Haka ne ko? Ba za ka shafa a kansa ba in ka sa kofi ba ka da alwala. Ka sa ba ka da alwala, kuma in ka zo ka sake alwala, to ba za ka shafa a kansa ba. Kun fahimta ko? Haka idan aka ce mutum zai shafa a kan, in dai za ka yi shafa ko a kan rawani ne ko a kan kofi ne, to wani sa'in in dai ina da rawani ko ina da wani safa, to inda zan yi alwala sai na duba wani lungu, sai na yi alwala ta in zare numfashin mutane na shafa.
Ya ka ɓuya ma.
Eh, saboda inda mutum bai sani ba, in kai sai ya ɗauka baka iya ba. Ko?
Gaskiya.
Wani ma sai ya ce, wani ma in a wani gurin ne in kai shafa akan ya ce ba zai bi ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya za a yi shafa a kansa bai cika alwala ba.
Wato malam Mutum ya ɗan keɓe.
Yawwa. Amma in a cikin mutanen da suka sani ne, kai ma ka sani, su ma sun sani, to kaga za ka iya yi.
Yawwa. Gaskiya wannan ɗabi'a ce mai
Amma duk inda ka san in kai magana ta ilimi wani ba zai fahimce ka ba.
Gaskiya.
Zai ganka kana yi ko ba zai tambaye ka me yasa kai ba. Zai je ya je adar, to ya ka ƙi a gaban nasa.
Na'am.
In kuma za ka yi a gabansa, to kai mar bayani cewa kaji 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 gashi.
Gaskiya ne.
Yawwa, shine.
Gaskiya ne.
Tunda ka ga mutum wai ina zaune a gurin ɗaurin aure, ina zaune a gurin ɗaurin aure, wani sai ko ya ce mun, sai ko ya faɗa da ƙarfi, ko kai ma tawakkalin ɗan 'yan izala za ka yi? Tawakkalin 'yan izala, ko kai ma shi za ka yi wai a yarda da Allah shi kaɗai a rabu da guru da laya. Wallahi haka yake.
Subhanallah.
A tsaya a koma ga Allah shi kaɗai a rabu da guru da laya, kai ma tawakkalin 'yan izala za ka yi? Ka ji wani sabon salo. Da jarbin sa wuya.
Ah.
Eh, ko kai ma tawakkalin 'yan izala za ka yi?
Wannan
Ya ta faɗa ban kula ba.
Wannan ba kula ba. Na ya tabu.
Ko wai a tsaya a iya Allah shi kaɗai a rabu da guru da laya.
Alhamdulillah.
Ko wannan wai goga mun magana yake.
Ai malam, alhamdulillah.
Daga zan bai san kuma a kansa take karewa ba.
Ɓata lokaci ne ma ka tsaya.
A ina ina.
Da ba ma yau za kula da Ko kai da ne.
Eh. Kai da bai kusa da ni ma yake, ko kai ma tawakkalin 'yan izala za ka yi?
Kuma saboda kai mai faɗi wannan magana.
Yi, saboda ne ya faɗa.
Ko malam.
Yake kallo na yake faɗa. Yana kallo na yana faɗa. In ce bar komai ba.
Wannan rainin hankali ne ma kawai.
Mu ai Allah ya taimake mu ma da mu tawakkalin namu yana a tsaya a iya Allah shi kaɗai.
Ƙwarai kuwa.
Wanda wannan gaba.
Allah ma da wanda ya ga kace Ahlus sunna.
Yawwa, haka ne. Ai wai tsokana ce. Allah ya rufa asiri. Ala taharatin fala yamsahu alaihi idza labisahu wa huwa muhdith. Wa yushtaratu fi hadhihi tahara an takuna ma'iyatan. Kaji malam kuma ya ce. Sharadin taharar ma ya kasance ta ruwa ce, ba ta taimama ba ce.
Ba ta taimama ba.
In kai taimama ka sa kuffi, ya ce in za ka yi alwala sai ka cire takalmin ka.
Ka wanke.
Ka ji ba? Yace ya kasance ma'iyyatu. Shi yasa ake so mutum ya karanta fiqh. Saboda akwai abubuwa na zaƙulo hukunce-hukunce iri-iri ko? Kana karanta hadisi, to ka karanta fiqh ma. Ka san hadisi, ka san fiqh. Amma kanta a ce ka san hadisi sannan za ka san fiqh. In ka san hadisi sai ka san fiqh. Akwai wanda abokina ne, muna makaranta, shi yana zuwa cikin gari yana ɗaukar fiqh, ni kuma ina ɗaukar hadisi. Muna zuwa wani gurin malami, muna yin karatun hadisi. In muka dawo gida ko mu ta musu. Ni na ce ga abin da annabi ya ce, kuma ga abin da malam ya ce. Ta musu akan haka. To sai muka ce to kowa ina kowa mana. Kowa ina kowa. Mu je mu ɗauki ziyar tare da risalar tare, ni ma mu tafi mu je mu ɗauki littafin hadisi tare. Sai muka ci gaba da haka. To, ya ce wa yushtaratu fi hadhihi tahara an takuna ma'iyatun, ya kasance ta ruwa, da ruwa aka yi ta. Falau tayammama summa labisahu lam yamsaha alaihi, da zai yi taimama sannan ya shafa kuffi, bai kamata ya shafa a kansa ba. Tunda bai shigar da kafar da tsarkinta ba, ko? Ita taimama kawar da najasa take yi ko kuwa cancantar da mutum yake yi ya sallah, ba wai tsarkake take ba.
Cancantar da mutum take yi.
In kai taimama ka cancanta ne, ka dace, ka cancanta kai sallah, amma baka tsarkaka ba. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Wa an takuna kamilatan, kuma ya kasance cikakkiya ce. Ka ji karatun namu ko? Falau tayammama, falau gasala ihda rijlaihi, da zai wanke kafarsa ɗaya. Wa adkhalaha fil khuffi, ya shigar da ita cikin takalmi. Qabla ghasl al ukra, kafin ya wanke ɗayar. Ita ɗaya ta yi ga takalmi, ɗayar kuma bata wanku ba.
Na'am.
Wa nahawu zalika, da makamancin haka, la yamsahu alaihi, ba zai shafa kai ba. Sai dai ya gama alwalar tsaf sannan ya sa kufi. Kun gane ko? In bai gama alwala tsaf ba, bai kamata ya sa kufi ba. Kuna gane ha? As-sabi'u, na bakwai, Allah ya kuna asiyan bilubus, ya kasance ba saban Allah ya fita ba, ba tafiyar sabo ba ce.
Na'am.
Kaga kenan ba kallon wasa ya tafi ba ko? Ko ba haka ba ne ba? Ba kallon yaɗi ya tafi ba. Ba kamfen ba.
Kamfen ɗin siyasa.
In za a tafi, in irin za a tafi dutsen nan taron siyasa nan, ya halatta ya ba akan kofi? Ya halatta ya kasaru?
A'a. Ba za a yi ƙasar ba.
Eh? Tafiyar sabon Allah ce ko tafiyar jihadi ce a ƙwato wa talaka haƙƙin su? Yi fita kamfen jihadi ne na ka fito ka, jihadi ne na ka taimaki al'ummar annabi ko jihadi ne ka taimaki kanka? Taimakon al'ummar annabi ko taimakon kanka da kanka?
Jihadi ne na neman 'yanci, malam.
Wai siyasa yanzu wa yake cin moriyarta ne?
Wanda aka zaɓa.
Kai da ka, mu yanzu da muke ake zuwa ake lallaba mu muke zaɓen.
Lallai fa.
To wa yake cin moriyarta?
Wallahi wannan su ne.
To waye bai karɓi taliya ba nan?
Ita kenan ta
A ni ban da ni, ni ban karɓa ba.
Gaskiya ba.
Akwai wanda bai karɓa ba nan?
Ba kai ba ba. Ai da kai ba a baka hannu da hannu ba. Kai da kai ba gida.
Ai ni ba sa kai mu.
Wannan ba zai karɓa ba.
Ai ni duk abin da ake raba na siyasa ba sa kai mu.
Gaskiya ne.
Ai akwai wata makaranta ma da aka sa ni muke irin taron nan SBMC ɗin. Ka san kowace makaranta ta gwamnati tana lokacin da ake ba da kuɗin Buhari yake ba makarantu kuɗi. Akwai makarantu da suka sa na a ciki muna taron. Sai aka daina kirana. Da kuɗin ya zo sai aka daina kirana. Kwata-kwata aka daina kirana taron. Saboda haka sai daga baya can sai na tambaya wani na ce wai ni bana ganin ana kira na taro a makarantar ce. Ce a malam, ai lokacin da kuɗin nan ya zo sai aka zo aka ce a ware kuɗi a ba 'yan kwamiti. Da aka ce a ware kuɗi a ba 'yan kwamiti, sai kowa aka ba shi. Kai kuma aka ce to ai kai baka zo a ware ma, sai wani ya ce a kar ku ba shi. Don kuka ba shi gobe kun ji ku a lasifika. Ba zai karɓa ba kuma ku ji ku a lasifika. Ko akan mumbari.
Na gode.
Wallahi ba su bani ba. Shi kenan. To ka gani haka irin wannan abubuwan na 'yan siyasa ba sa kai mu. Ba a kai mu.
To kaga dan baka
Kuma ni dama da aka zo zaɓen turawa ne na ce a tambaya mun wacce jam'iyya ce ba ta ba da kuɗi a zaɓe ta.
Yawwa.
A cikin biyun. Sai aka ce mun babu, ci to ba zan yi zaɓe ba.
Babu wacce ba ta ba da kuɗi.
Eh, ni he wacce ba ta ba da kuɗi zan zaɓa.
Ka ji gaskiya ba.
In dai za ta ba da kuɗi ba zan yi zaɓen ba. Na riƙe katin na je aka duba aka ce min kowace suna ba da taliyan nan. Na ce to na mai da katina na je na ce ba zan zaɓen ba.
Ka ji gaskiya ba.
Eh.
Ka ji gaskiya ba.
Eh, ne zan zauna.
Eh? Taliya ce.
Eh, ai ni in dai za ka biya kuɗi ai zaɓe, ni ba zan yi zaɓe ba.
Duk abin da baka ma ɗan ƙalilan.
Saboda na san ɓata lokaci za ka je ka yi a banza. In baka zaɓi wanda suke ci ba, to ka zaɓi aikin banza.
Yanzu dai ga dai.
Eh, kuma shi ma kuɗin yake bayarwa. To kaga cin hanci kenan ko? Za mu ƙara karatu. Za mu ƙara karatu. Allah ya kunu asiyan bilubsi, ko ya kasance ba sabo ba, tafiya ce ta sabo ba ko? To kamfen ɗin siyasa irin wannan da karuwai a ciki da 'yan daba da sauransu, tafiya ce ta sabon Allah ko tafiya ce ta jihadi? Za su yi kasaru? Ba su yi ba akan kofi ba? Ko za su yi?
Ba su yi ba.
A ni ne ban yanke hukunci ba ko?
Daga ta yana yanke hukunci ba.
Kalmuhurim gairal mudtar lilbusihi, kaman wanda ya harama mai aikin haji yana da buƙatar sa kufi? Zai sa kufi mai aikin haji? Zai sa. Mai aikin haji ai baya sa kufi, takalmi yake sawa shi silifa ko? To in ya rasa silifa fa zai sa kufi? Zai sa, amma zai yanke kasan idan sawunsa ko? Au bi safari, ko a tafiyar tasa, kal aqun wal abik, kamar gujajjen mai cutar da iyayensa, wanda mahaifinka ya ce kar ka tafi, kar ka tafi, ka saba jakarka a gaba kai tafiyarka. Kaga ka gama kanka da garari, tunda neman arziki ka tafi, kuma ina za ka fada da shi?
Gaskiya.
Wal abik, da kuma gujajjen bawa, fala yamsahu wahidun minhuma, ɗaya daga cikin su ba zai shafa akan kufi ba.
Na'am.
Athaminu alla yakun mutaraffihan bilabsihi, ba ya sa shi ne don shaƙatawa da nishaɗi ba. Wannan ma kaga wannan sharaɗin ya shiga, wasu malaman suna ganin bai shiga ba. Idan ka sa kufi don ado ba komai ba ne, tunda ya halatta mutumin da yake zaune a gari ya sa kufi, kuma ya halatta ya shafa a kansa, wuni ɗaya ya shafa a kansa. Faman labisahu li naumin Aw nahwihi la yamsahu alaihi, wanda ya sa dan yayi bacci ba zai shafa a kansa ba. Kuma akwai hadisin da yake cewa an umarce mu mu shafa akan kuffi matuƙar mutum ba janaba ce da shi ba, amma walakin min gha'itin aw bawlin aw nawmin. Amma dan mutum ya sa kuffi yayi alwala, ya sa kuffi, in ya ba haya ya zo yin alwala zai shafa akan kayansa. In ya fitsari ya zo yin alwala zai shafa akan ko. In ya tashi daga bacci ya zo alwala, matuƙar ya sa da alwala zai shafa akan kayansa. To kaga lafazin ya zo hadisin illa min janabatin walakin min naw min ga'itin aw bawlin aw menene aw naumin. Banda in janaba ce sai ka tube kayi wanka. In ka sa kuffi kai alwala kuma janaba ta same ka, sai ka tube kayi wanka. Amma idan ba janaba ce ta same ka ba, haya kai ko fitsari kai ko bacci kai, za ka shafa akan kuffi. Kuma shi mazaunin gida zai wuni yana shafa akan kuffi, matafiyi ko zai kwana 3 yana yi in bai tuɓe kuffin ba. Kun gane ko? To. Mu tsaya nan?
Allah ya saka alheri. Allah ya saka da alheri.
To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana.
A ma dai abin da ta Shi wannan kuɗin da ba sa raba da kuma ka yafe musu ko ba?
Na. Ina na ne? Ai ba na ba ne ko? Ai na ne zan yafe musu, ba na ba ne kuma na rana da ko? To shi kenan ba tambaya ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.